Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Pioneers, ina tare da jan gargaɗi da jan kunne a gaggare ku. Idan kuka duba wannan tasha tamu, ba tasha ce da take kawo waɗannan abubuwa ba, amma duk da haka a ganin cewa ya kamata muka tsaya muka ɗau lokaci mu yi muka wannan bidiyo domin ku gani ku amfana da shi. Ina magana ne da Pioneers. Insha Allah na san yanzu ɗaukakin mutanen duniya gaba ɗaya suna yin mining ɗin Pi Network, wanda insha Allah a gobe ne 25 ga watan August za a yi wanda ake tunanin za a yi hada-hadar kuɗi da shi ta kasuwanci, a fara saye da sayarwa da shi. To yan uwana, ina muku jan kunne, dan Allah wannan abun a kiyaye. Kar ka je kana da tarin coins kawai ka dinga sayan abubuwan da basu dace ba da shi, kana ta banzatar da kuɗin ka. Wannan banzatar da kuɗi ne, saboda Pi Network coins ɗinsu zai zama abin da ya zama a duniya. In ka tara ka je ka banzatar da shi, daga ƙarshe za ka dawo da na sani, saboda za ka ga ana farashin shi zai kai har iya abin da baka yi tunani ba. Daga ƙarshe ka riga da ka sayar naka a banza banza. Saboda haka ina jan kunne gare ku yan uwa musulmai na da kowa da kowa, dan Allah ku yi hankuri. Kada ku ga wannan abun an buɗe shi yana sabo kai ta ɗaukar coins kana ba su, ana baka abin da bai taka kara a karya ba. Ka tsaya ka yi nazari, ka yi tunani. Wannan coins ɗin za a mai farashi mai rahusa zuwa nan ɗan take ba da jimawa ba. Kar ka je ka lalata kuɗinka a banza, daga ƙarshe ka dawo kana cizon yatsa. Insha Allah ba tare ɓata lokaci ba zan sada ku da wani guntun bidiyo na Cizo One Germany, ku ji irin shi ma jan kunnen da yake kawowa daga wannan abun. Mun gode, mun gode. Duk da yake tashar mu ba wannan tasha ba tasha ce wadda take kawo muku irin wannan abubuwa ba, amma ganin ya kamata kuma ganin ana tare. Duk wanda ya ga wannan bidiyo, da Allah ya daure ya danna ya yi subscribe, ya danna alamar ƙararrawa, kuma ya yi sharing ɗin shi domin yan uwa kowa ya gani ya amfana, kuma Allah ya sa a bi ka'idodin abin da ake so a cimma. Saboda wannan farashin da ake son a zama wannan Pi Network ɗin, ku ne za ku yi shi da kanku. In kuka je kuka kama sai da shi a banza banza, duk yadda kuke tunanin farashin ɗin shi zai kai, to ba zai kai haka nan ba. Saboda haka dan Allah a kiyaye. Mun gode.
Wannan bidiyon naku ne pioneers, dan Allah ku buɗe kunne ku ji. Gobe 25 ga watan August za a fara hada-hada na kasuwanci na Pi Chain Mall. So ku sani, kada ku je ku ta siyayyan abin da bai dace ba dan ka ganka kawai da tilin coins a hannunka, saboda ka same shi a banza. To a banza mana, tunda ba siya kai ba, mining kawai kake yi aka ringa baka shi ka tara shi. So kakka je, wallahi wani na tabbata goban nan in ta yi, mutanen mu kuna ta rushing rushing din da kuke yi, ku kwantar da hankalin ku mana, musamman ma mutanen da suka yi KYC. In baka KYC ba dama ba za ka iya siyan komai ba. Shi yasa kullum nake gaya muku kowa ya je ƙoƙari ya yi downloading din Pi Browser, domin idan baka yi downloading din Pi Browser ba, baka da damar da za a baka KYC, kuma sai ka ringa shiga kana dannawa ka gwada ka gani in sun baka, za su ce ma sun baka. So wa'inda aka ba su suka riga suka yi komai, suka yi migrate, to ku sani wallahi wallahi ku bi a hankula da coins ɗinku, domin idan ka ɗauki Pi ɗinka ka je ka ringa siyayyar tarkace, wani ma in ka bibiya irin bargon da ake zuwa aje na mahaukata a bola za a ɗauko aje a sa ya je ya gani ko ya je ya kwasa, bai sani ba. So ku ba a hankula. Yauwa, in kun yi rushing za ku lalata kasuwa ma, ku je ku lalata kasuwa, ku je abin da ma za a siye shi a Pi guda ɗaya ma ila a ce muku Pi 20, mutum ya je ɗauka ya ba da. Wala in ga irin wannan sai ina tallake mutum, sai na samu hannu na ma ta irin yadda yake yawa. Dan Allah mu ba a hankula, dan Allah dan Annabi mu daina rushing. Haba,